Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da martanin da Trump ya sha ko ya fara fuskanta da ƙasashen duniya. Ba da Trump ɗin ya ji ruwan wuta na Iran akan Isra'ila da sansanonin sojin Amurka ya ƙi tsayawa, ga mashigar Hormuz Iran ɗin ta datse kan hanyar, wanda hakan ya jefa tattalin arzikin Amurka a cikin matsala da ma mafi yawan ƙasashen duniya wanda ke da alaƙa da man fetur ɗin Gabas ta Tsakiya. Trump yana neman wato ƙasashen duniya su shigo cikin wannan al'amari. A taƙaice dai, wanda yake ikirarin zai mai da Gabas ta Tsakiya ta koma wutar jahim, zai buɗe hellfire, wanda yake ikirarin zai tashi wata ƙasa ya mai da ita filin shaƙatawa wajen wato buɗe ido, wanda yake ganin shi ke da komai, shi ne mai cewa a yi, shi ne mai cewa a bari, wanda yake ganin wannan wutar yaƙin shi ne kaɗai zai iya dakatar da ita, a hannunsa ne kawai dakatar da wannan yaƙi yake, kamar da yake ikirari, wanda yake ikirarin siyan ƙasashe, yake ikirarin mamayar duniya, yake ganin shi ke da iko, shi ke da komai, wanda yake ikirarin Amurka ta fi kowa ƙarfi, yau shi yake neman taimakon wasu ƙasashe a zo a taimaka masa kan Iran. Iran, ƙasar da suke kallonta a matsayin jaririyar ƙasa ta fuskar tattalin arziki da ƙarfin soji, yau gashi ta yi ƙarfin da ta gawurta ta tsone musu ido, har Amurka da Isra'ilan da suke marawa baya sun gaza wato kawar da Iran ko karya lagon Iran, sun gaza wato cire takunkumin da Iran ta ƙaƙuba musu ta hanyar amfani da ƙarfin soji a cikin mashigar kogin wato Hormuz. Yau gashi Trump ya fito yana neman ƙasashen duniya su sa baki domin ganin an ainihin kawar da wannan takunkumi na Iran wanda ta ƙaƙuba ta hanyar tsare mashigar Hormuz daga wato gifta kowane jirgin ruwa da zai fito daga Gabas ta Tsakiya ya shiga ƙasashen Turai da Asiya. Wannan ya ɗauki hankalin duniya sosai. Donald Trump da kansa yake neman sulhu da ƙasashen duniya su shigo. Wani abin mamaki, har da ƙasashen da maƙiya ne, shine China. Har da China. Abin da ke tabbatar da hakan shine abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri game da China ɗin da martanin da China ta yi, wanda yake ba da amsar haƙiƙanin buƙatar da Trump ya kai wa China da martanin da China ta yi. Sai da jigon waɗanda suka yi wa wato wanda za mu fi tattauna a kai, waɗanda suka yi wa Trump martani game da buƙatarsa, su ne Birtaniya. Kamar da za mu tattauna game da martanin Keir Starmer, wato Prime Minister na Birtaniya, cewa Birtaniya ɗin ba za ta shiga cikin wannan ƙaton yaƙi ba a cewarsa, tare da faɗin matakan da Birtaniya take ɗauka. Kamar yadda a cikin shirin za mu karanto muku wani update da muka yi muku a group game da ainihin yanayin da Isra'ila ta tsinci kanta bayan wato hare-haren Iran, da yanda wato hare-haren ke ƙara zafafa akan Iran, akan Isra'ila ɗin, tare da cewa Isra'ila ɗin tana ikirarin tana da na'urar tsaro, tana da wato sarin wato me ake cewa ƙararrawar gargaɗi da sauransu, amma kuma gashi yau su ma ga yanda ake ciki. Waɗannan dai su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu, insha Allahu ta'ala. A wata ganawa da manema labarai da Keir Starmer, Firayim Ministan ƙasar Birtaniya, ya yi da 'yan jaridu a Downing Street, ya bayyana yadda suka yi wayar tarho tsakaninsa da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Dan da wannan tattaunawa ta gudana a taƙaice ba tare da bayani wato daki-daki game da yadda tattaunawa ta wato wakana ba, sai dai jigon saƙon nasa shine sun tattauna game da mashigar Hormuz da kuma matsayin Birtaniya da abin da suka tabbatar da Amurka bayan Amurka ɗin ta yi musu tayin shigowa cikin wannan yaƙi don su tura jiragen ruwansu na yaƙi don a haɗa ƙarfi da ƙarfe a karya wato takunkumin Iran wanda ta ƙaƙaba jiragen Turai a cikin mashigar Hormuz. A cewar Keir Starmer ɗin, daidai lokacin da ɗan jarida ya tambaye shi game da alaƙarsa da Donald Trump, yake cewa wato alaƙar mu alaƙa ce mai matuƙar kyau, a mu manyan abokai ne waɗanda muka ɗauki shekaru masu yawa, kuma tattaunawa da muka yi ta waya ta yi kyau sosai, mun tattauna ne akan mashigar kogin Hormuz. Haka zalika ya ambaci cewa ni ne wanda zan ɗauki abin da na ga ya fi dacewa na mataki domin zaman lafiyar Birtaniya.
Domin wannan tattauna da muka yi, tattauna ce da ta gudana domin sake buɗe mashigar Hormuz, wacce ta zama babban tashin hankali a cikin rikicin da ke faɗaɗa da Iran, wato a cikin wannan rikici da ke faɗaɗa da Iran. Haka zalika ya ambata cewa hare-haren da sojojin Amurka suka kai akan Iran da wato makamansu na yaƙi ya raunata ƙarfin sojojin gwamnatin Iran sosai da sosai a cewarsa. Sai dai fa bayan kammala wato yabon Amurka da kamba mata ɗin da ya ne, sai dawo ya ce amma fa Birtaniya ba za ta shiga cikin wannan ƙatoton yaƙin ba, duk da yake tana goyon bayan Amurka, tana ci gaba da tallafa mata. To yan masu kallo, Allah muku rahama, ku kula fa sosai da waɗannan kalamai na Keir Starmer. Bayan ya yabi Amurka, ya nuna yadda take nasara a cikin wannan yaƙi da kuma wato abin da Trump ɗin ya buƙata na su tattauna akan yiwuwar su tura jiragen yaƙin su, ya ambaci cewa wato Birtaniya ba ta shiga wannan ƙaton yaƙi ba, domin akwai hanyoyin da za a iya bi a magance matsalar. Shine a cewarsa, kamar da bayanan nasu ka nuna, shine a rage rikicin ta hanyar tattaunawa, ba wai a kutsa yaƙi ba. A taƙaice dai Birtaniya tana tsoron shiga wannan yaƙi. Wannan kuma hakikanin gaskiya, wannan ba wani abu ne sama da tsoron abin da ka iya faruwa, domin duk ƙasar da ta amsa kiran Amurka, abin da ya faru da jiragen Amurka shine zai faru da jiragen yaƙin ta. Za ta asarar sojoji ne, za ta ainihin wato janyo kanta asarar tattalin arzikinta ne. Shi yasa a cikin jawaban Keir Starmer ya ambaci cewa Birtaniya ba ta so ta yi asarar sojojinta ta dalilin wannan yaƙin. Abin da yake tabbatar da tsoron Birtaniya game da wannan yaƙin, Birtaniya ba ta tura sojoji take ba a yanzu. Abin da ta fi shagala da shi shine janye al'ummarta daga yankin Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya. Zuwa yanzu an janye sama da mutum 92,000 'yan Birtaniya. An kwashe su daga Gabas ta Tsakiya don jin tsoron kada wannan yaƙi mai hatsari ya ritsa da su. Tun uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka in muka nazarci manufar Birtaniya na nokewa, kamar da muka ce ta ji tsoro ne. Menene hakikanin abin da take tsoro? Kamar yadda ya ambace wannan yaƙi da suna babban yaƙi ko ƙaton yaƙi, wato wider war in Middle East, wato yaƙi mafi faɗi, ko mu ce babban yaƙi, ƙaton yaƙi, ƙatoton yaƙi a Gabas ta Tsakiya. Ba shakka wannan gagarumin yaƙi ne, domin bai san inda yaƙin zai tike ba, domin ba yaƙi ne da wata ƙungiya ba, yaƙi ne da ƙasa mai cikakken iko. Sannan Iran ba kan wallasa ba ce. Abin da suka yi a wasu ƙasashe irin su Libya, irin su Iraki, abu ne mai matuƙar wahala ga Iranawa, saboda Iranawa sun ɗauki matakan tsaro sama da waɗancan ƙasashen. Matakan da suka ɗauka na tsaro na cikin gida da na waje ba shakka suna da tsauri ga duk wanda suka kama yana ba da bayanan sirri da makamantan haka, wanda ta wannan hanyar ne galibi suke iya cimma wanda suke so su halaka ko ƙasa da suke so su jefa a cikin bala'i. Sannan Iran ta tsinci kanta a wani zamani ba irin wancan zamanin ba, zamani ne da ya ci gaba, makamai an ƙara sabunta su, yanayi ya ƙara canjawa. To kaga a irin wannan yanayin Birtaniya dole za ta ji tsoron kutsawa cikin wannan rikici, rikicin da ba zai haifa mata ɗa mai ido ba. Haka zalika Birtaniya tana so ta amfani da wannan damar wajen kiyaye tattalin arzikinta da ainihin jiragen wato kasuwancinta, tana so ta kiyaye sojojinta, domin yin irin wannan furucin zai taƙaita wato mugun hikidin Iran akan Birtaniya ɗin wajen kai musu hare-hare a inda suke. Kaga akwai wani salo na siyasa ta wannan fuskar. Kamar da a cikin wannan kalaman akwai ragewa Amurka ƙarfin isa da ƙarfin iko wanda Amurka ɗin take tutiya da shi, musamman tana amfani da ƙungiyoyin ƙawance na ƙungiyar tsaro ta NATO, sai a janyo su su faɗa cikin yaƙin da ba shi kenan ba. Da haka Birtaniya tana nuna wa Amurka cewa yanzu lokaci yayi da wato Turawa za su daina wa Amurka makauniyar biyayya kan duk abin da ta kawo. Wato misali, abin da ya faru a Iraki a baya ya zame musu darasi. Kamar yadda muka riga muka sani, a shekara ta 2003 Amurka ta ziga ƙasashen Turai har da ita kanta Birtaniya ɗin, inda suka ce wato Saddam Hussein yana ƙirƙirar makaman ƙare dangi a cikin ƙasar, har da makaman nukiliya, inda suka yi taron dangi aka halaka Saddam Hussein, aka ainihin fake da bayanai leƙen asiri na ƙarya, aka je aka halatta ƙasar, aka kashe mutane, wanda hakan bayan nan aka zo aka ce an yi kuskure, an gano cewa ba haka ba ne, bayan duk an wato halaka Saddam Hussein. Wannan ya kunyata ƙasashen Turai, ya raunata wa wato ƙasashen Turai samun aminci a zukatan duniya daga karɓar dukkan wasu bayanan leƙen asirinsu, ta yadda da za su yi bayani cewa kaza zai faru a wata ƙasa, akwai yiwuwar kaza zai faru, ko ana kaza a wata ƙasa, jami'an leƙen asiri sun tabbatar mana, duniya za ta fara kokonto cewa ƙarya suke yi ko kuma binciken su bincike ne na kuskure. Domin tun daga lokacin da wancan abin ya faru a Iraki, kowa daga yanda Iraki ya ga yanda Iraki ta koma, kawar da Saddam Hussein bai zame musu maslaha ba, sai ma taso da wasu ƙungiyoyi irin su ISIS da hakan yayi ba gaba suka ci ba, sai asarar dukiyoyi da suke tafkawa. Haka abin da ya faru a Libya, duka abubuwa ne da suka koyi darasi, suke ganin Cewa wato Amurka ta sha jan su zuwa ga yaƙi ba tare da wata ƙwaƙƙwarar hujja ba, wanda hakan ya jefa tattalin arzikin su a cikin matsaloli. Da haka Birtaniya ta ɗauki darasi daga wancan, tana so ta nuna Amurka cewa yanzu ba lokaci ne, lokacin ku samu mu shiga yaƙin da ba shi kenan ba da sunan muna ƙarƙashin ƙungiyar tsaro ya wuce. Abin da za mu iya yi shine za mu iya taimaka muku da wato abin da kuke buƙata lokacin da muka ya dace mu taimaka muku, idan yaƙin yayi zafin da muke ganin wato kamar wato irin tana iya kai farmaki akan kowa. A irin wani lokacin wato ne Birtaniya take ganin za ta iya ɗan wato taimaka da ko makamai ko kuma ta ba da tsaro ga jama'arta a lokacin da Iran take kai mata hari. Amma in ba haka ba, ba ta ganin wato maslaha ga ta shiga cikin wannan yaƙi. Haka zalika Birtaniya tana so ta yi amfani da wannan salon ta ganimanci baƙin jinin Amurka, ta nema kanta farin jini. Duk wata ƙasa mai son zaman lafiya yanzu a duniya wacce take son ci gaba takan yi ƙoƙari ta tawaye ga muradun Amurka saboda mummunan baƙin jinin da Amurka ɗin ta yi, sai ta nuna ƙin goyon bayan ta, ko da ba ta kai tsaye ba ne, ko da ba ta kai tsaye ba ne. Ƙin nuna goyon bayan, nuna ƙin goyon baya ɗin, akan nuna an goyi bayan su, ana tare da su, amma ta wani ɓangare sai a ɗan shagube, sai a nuna ba a tare da su don duniya ta ainihin wato fahimci cewa ba da hannunsu Amurka take aikata miyagun laifukan yaƙi da take jagoranta ba. Wannan abin da na gaya muku shine dai abin da makamancin sai faru a yaƙin Gaza. Dukan muna bibiya za mu ga waɗancan ƙasashe har da Birtaniya ɗin ba sa fitowa 100% su ne suna tare da Amurka cikin abin da take, suna mata tawaye cikin abubuwa. To duka wannan sakamakon darasin da suka ɗauka ne a baya, da yadda kuma tattalin arzikin su ke faɗa cikin fargaba da barazana, da yadda baƙin jinin Amurka suke ganin yana shafar su, wanda hakan zai janyo su ɓata da ƙawayensu da dama. Ƙarshe idan Amurka ta tashi rugujewa, ta ruguje tare da su. To yan masu kallo, Allah muku rahama, wannan daga ɓangaren su kenan. Amma daga ɓangaren abokan hamayya su akwai China. Ita ma China ta ba da sako ga Amurka, kamar da ministan harkokin wajen China ya fito ya tabbatar da cewa suna tattaunawa da ainihin ɓangarorin guda biyu, ma'ana ɓangaren Amurka da ɓangaren Iran, domin ganin an kawo ƙarshen wannan yaƙi ba tare da rikici ba. Masana sun ce wannan abin da wato China ta faɗa wato ya zo ne bayan da Trump ya buƙaci China ɗin ta tura jiragen yaƙin ta ta ƙarƙashin ƙasa. China ta yi martani ne da wannan don ta nuna wa Trump cewa abin da China za ta iya yi shine ta shigo ta sulhu, ba wai ta ƙara rura wutar yaƙin ta hanyar tura jirage da nufin a karya takunkumin Iran a mashigar Hormuz ba. Trump ya nemi haka ne saboda lahanin da wato takunkumin Iran ya ba ga iya Amurkawa kaɗai ba, har da su China. Ya jefa kusan duniya ne a cikin matsalar tattalin arziki. Dama China ta nuna wa Amurka ba za ta yi hakan ba, wanda hakan ya ƙara tona asirin cewa wato Amurka tana so ko da ta hanyar diflomasiya ne a karya lagon shi wannan takunkumi, amma ba za ta fito da wannan salon ba, sai take fitowa da salon a haɗa ƙarfi da ƙarfi. Muna gani yanzu ƙasashe biyu, Birtaniya, China, sun haɗa kan cewa ta hanyar diflomasiya da tattaunawa ne za a kawo ƙarshen wannan yaƙi, wanda wannan ita ce manufar Amurka. Tuntuna Amurka tana da masaniya ba za su amince ba, tana da masaniya. To amma shagube ne, jirwaye ne mai kamar wanka. Kaga daga nan gurin idan suka fito suka ce ga ta hanyar da za su yi, Amurka za ta nuna duniya cewa kowa zai ga cewa ai ita yaƙi ta nema a yi, amma su suka ce ai diplomasiya. Kaga ƙarshe sai zamanto Amurka za ta yi takamar cewa kamar ta hanyar ƙarfi ta so ta tirsasa Iran, ƙasashen duniya ne ba su mara mata baya ai hakan ba, su ne suka je suka sulhunta wato ita wannan wato suka sulhunta wannan saɓani tsakaninsu da Iran, ba Amurka ke nema ba, wanda a hakikanin gaskiya Amurka ita ce ke neman sulhu, amma ta wannan salon da kuke gani. Sai yawa masu kallo, Allah muku rahama, game da halin da Isra'ila take ciki, wato abin da muka muku update a group na wasu rahotanni, bari mu karanto muku daga ciki. Mun ambaci cewa kafofin watsa labaran Isra'ila sun ruwaito cewa an samu karuwar rushewar gidaje da asarar rayuka sosai tun bayan da Iran ta fara amfani da sabbin makamai masu linzami na zamani wajen kai hare-hare kan wurare a faɗin yankunan da ke ƙasar Isra'ila. Allah ya muku rahama, wannan ya nuna cewa yanayi mafi muni da Isra'ila ta faɗa a cikin wannan yaƙin a mataki na farko shine asarar wato manyan gine-gine, yin rusau mafi muni wanda Isra'ila ɗin bata gani ba a tarihin yaƙin ta da Iran ko a yaƙin kwanaki 12 da ya gabata. Rahotanni sun ce tun bayan fara yaƙin da Amurka tare da Isra'ila suka takalo Iran a ranar 28 ga watan Fabrairu zuwa yanzu, an shigar da ƙorafe-ƙorafen neman diya a Isra'ila har guda 11,000 dangane da ɓarar da hare-haren makamai masu linzami na Iran ko kuma linzamin Iran na ramuwar gayya suka yi. Wannan gabar ita ma tana nuna maka irin mummunar asarar da ake tafka a cikin yaƙin. Bayan rusau na gine-gine, ana asarar kadarori, mutane na ta neman diya. Wala Allah hakan ya hada da asarar rayuka da ake ci gaba da yi, wasu ƴan uwansu suna neman diya akan hakan. A cewar alƙalaman da hukumar haraji ta Isra'ila ta fitar, fiye da 7,600 daga cikin waɗannan ƙorafe-ƙorafe suna da alaƙa da gidajen da aka rusa, inda mafi yawan su sun fito daga birnin Tel Aviv ne. Allah ya muku rahama, duk gidaje da aka ce an rusa kusan 7,600, mafi yawa daga cikin 7,600 wato gidaje ne. Mafi yawan ƙorafe-ƙorafen sun shafi gidaje ne. To waɗannan gidaje, shin ba kowa ne a ciki? Hankali ba zai ɗauka ba a ce ko da yake a yaƙi ne ana cikin yanayin da za su iya guduwa su ainihin nemi mafaka. To amma ba shakka zai wahala ka ji an yi rusau a cikin gidaje irin wannan, musamman yankunan da ba su da aminci. Misali, akwai yankunan da za a harba roka ta musamman a wannan yanki, to amma kuma wato me ake cewa, tarkace na wannan roka da ta fashe sukan faɗa akan wasu yankuna waɗanda ba su aka saita ba, su suna cikin aminci a zaton su, sai abin ya ratsa da su. Wannan yakan haifar da asarar rayuka da gobara a waɗannan yankuna. Haka zalika, inda ake rusau akan samu wasu yankunan da mutane ba su tashi ba, ƙarshe harin yakan ratsa da su. To amma dai ba za su faɗi ba, wanda kake nuni cewa a cikin waɗannan adadin ƙorafe-ƙorafen na guda 7,600 da mafi yawan su gidaje ne, to fa akwai wasu rayuka masu yawa waɗanda ke ɓoye a cikin waɗannan gidaje. Haka zalika, har-haren makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙa na Iran sun sa gine-gine da dama ba za a iya zama a cikinsu ba, kuma fiye da mazauna 3,000 an kwashe su zuwa otal-otal da wuraren mafaka, kamar yadda kafofin watsa labarai suka rawaito. Ba shakka duk ɗan da hana uwarsa bacci shi ma ba zai bacci ba. Yanda kuka hana waɗannan wato Iranawa bacci, to kuwa ba za ku rintsa ba. Gashi nan kun gani dai an tashi daga kwana a gidaje da unguwanni da guraren wato tsaro da Isra'ila ta tanada, ana fakewa a wasu gurare da ake ganin wato bai zama dole Iran ɗin ta iya kai hari ba, ko sun fi kusa da ɓangarorin da na'urar tsaro suke, a hotel-hotel ana ɓoye Yahudawa. Ba shakka duk ɗan da ya hana uwarsa bacci shi ma ba zai bacci ba. Sai dai masana harkokin soji sun yi gargaɗi cewa babu wani daga cikin wuraren mafakar da ke cikin Isra'ila da zai iya jure sabbin makamai masu linzami na Iran, musamman manyan makamai irin su wato Khorramshahr, Kheibar da Sijil. Duka waɗannan Khorramshahr da Kheibar da Sijil miyagun makamai ne masu linzami na Iran wanda Isra'ila ta jima tana jin tsoro, Netanyahu ya jima yana jin tsoro, yana fargaba, yana tsoratarwa, yana gargaɗi game da hatsarin su. Amurka ta tashi ta daƙile Iran ɗin daga samar da su, wanda wannan yana daga cikin sabubban wannan yaƙi. Ba iya makamin nukiliya ba, Amurka ta zugo Isra'ila, afwan, Isra'ila ta zugo Amurka akan su irin waɗannan makamai. Da haka yanzu halin da ake ciki, ko da sun ɓuya ɗin, to fa babu amincin cewa waɗannan rokoki ba za su kai inda suke ba. Ma'aikatar lafiya ta Isra'ila ta ce akalla mutane 3,195 sun jikkata zuwa yanzu sakamakon har-haren makamai masu linzamin Iran a yankuna daban-daban na ƙasar. Ku duba wannan adadi, sama da mutum 3,000 sun jikkata. Su ba mutanen, kamar da muka faɗa, suna ayyana kansu a matsayin masu ran ƙarfi. Duk sanda ka ji jikkata, ba shakka ka kaddara adadi mai yawa na adadin mutanen da aka ce sun jikkata sun mutu ne. To amma sukan ɓoye su ce ai jikkatawa aka yi. Rahotannin kafofin watsa labarai sun ce adadin waɗanda suka jikkata suka mutu ya fi abin da jami'an Isra'ila suka bayyana. Kun ji magana ta? Galibi wancan adadi 3,195 ba shakka ta yiwu ya kai 5,000 ko sama da haka. A ciki idan akwai dubu, misali muƙaddara akwai 3,000 da aka wato raunata, ta yiwa akwai kusan 1,000 waɗanda suka mutu a cikin adadin amma suke ɓoyewa, misali kenan. Tun daga ranar farko da yaƙin, Iran ta kai manyan hare-hare akan Isra'ila da kuma kadarorin Amurka a yankin. A sabon zangon hare-haren, rundunar sojin Iran ta harba gagarumin jerin sabbin makamai masu linzami, ciki har da makamin Sijil mai amfani da solid fuel wanda aka fara amfani da shi a wannan yankin. An kuma harba makamai masu linzami a wannan yaƙin kai. An kuma harba makamai masu linzami da dama, ciki har da babbar wato Khorramshahr ko Khorramshahr mai ɗauke da kan harbi biyu da Khaibar da Qadr da Imad zuwa wurare da dama a yankunan ƙasar Isra'ila. Kafofin yatsa labaran Isra'ila sun rawaito cewa ƙararrawar gargaɗi tana tashi a Tel Aviv da aƙalla wurare 1,000 da a afwan aƙalla wurare 141 a faɗin Isra'ila, duk da cewa a yanzu ba kowane lokaci ƙararrawar ke aiki ba. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ba shakka waɗannan rahotannin sun tattaro muhimman abubuwa da suka shafi wato mawuyancin halin da Isra'ila ke ciki bayan ruwan rokokin Iran akan Isra'ila din, wanda zuwa yanzu Allah kaɗai ya san kuma wane yanayi ake ciki. Idan yaƙin ya ɗore, Allah kaɗai ya san yanda yaƙin zai kai. Na gani a wani rahoto cewa wani masani daga cikin hukumomin Isra'ila ya gargaɗi Isra'ila din akan kada yaƙin ya ɗore, ko ya gargaɗi Amurka, wani daga cikin jami'an Amurka ne ya gargaɗe su cewa kada yaƙin ya ɗore. Idan yaƙin ya ci gaba, suna ganin a wata ɗaya in ya ci gaba tafiya haka, Iran tana iya kawar da ainihin Isra'ila. Ba shakka wannan yana nuna maka irin ƙarfin da Iran ta yi da irin wato raunin da Isra'ila ta yi a wannan yaƙi. Ko da ku a ce Isra'ila ɗin Tana samun kowane irin madadi da tanadi, amma kuma yaƙinta da Hamas ya raunata ta. Hezbollah da Houthi da a cikin wannan yaƙi sun raunata Isra'ila ɗin, ta samu rauni matuƙa. Sannan kuma yaƙinta na kwanaki 12 da Iran ya raunata ta. To yanzu kuma gashi sun sake ɗorawa, ga wata sabuwar wato musiba ta ƙara afka musu a cikin wannan yaƙin. Dan wannan shine karo na farko da aka wulaƙanta Isra'ila a cikin yaƙi, ko da ko a yaƙin kwanaki 12 an yi. To amma kuma wannan karan abubuwan na Iran sun zo da salon da ba a taɓa zato ba, na fito da sabbin makamai irin waɗanda kuka ji muna ambata, da ainihin wato yin gagaruman nasarori wanda a yaƙin baya hakan bai kasance ba. Wala Allah hakan baya rasa munasaba da kai su kwano da aka yi, musamman hakan ya haɗa da kashe Sheikh wato Ali Khamenei da sauran batutuwa waɗanda suke fassarawa irin cewa Amurka da Isra'ila ɗin sun yi wani irin babban yunkuri ne na ganin sun tashe ta daga ban ƙasa. Dole za ta yaƙi na ƙwatar rai domin karya lagon su. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya bamu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.